Ya baba. Baba, ai damun wajen ka zan je.
To, lafiya dai ko?
Yawwa, kai, Allah ka fito da na daure.
Amin dan alfarman ma'aiki, amin dan alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wato baba, ni na kasa gane matsalar Najeriya.
Yau kana so a gaya ma matsalar Najeriya?
Abinda nake buƙata kenan.
To, alhamdulillah. Ka gan mu nan?
Eh.
Mu sunan Najeriya ma da mu aka kirkire shi.
Wallahi na yadda.
Kuma abin da isa ka ga Najeriya ta zama haka, Najeriya ba ta rabu da iyayenta lafiya ba.
Gaskiya ne, baba.
Wallahi ba ta rabu da iyayenta lafiya ba. Duk su Sardaunan nan, duk abin da suka yi na alheri, ba wanda ba wulaƙanta shi aka yi ba, ba wanda ba a ci mutuncinsa ba, ba wanda ba a tozarta shi ba, ba wanda ba a yi masa kisan mummuke ba, kisan wulakanci, kisan tozarci. Kisa duk abin da Najeriya ta yi, ni baya bani haushi. Kusan ta gina kan irin wannan abubuwan ne.
Gaskiya ne.
Mutumin duk da zai zo ya aiki tsakani da Allah, wanda zai taimaki mutane, zai taimaki al'umma, zai gina al'umma rayuwa, shi ake ƙoƙari a dankwafar, shi ake ƙoƙari a tozarta, shi ake ƙoƙari a wulaƙanta.
Gaskiya ne, baba.
To, bara ka je in gaya ma, tun da ake a Afirka ba a taɓa ɗan sanda irin DCP Abba Kyari ba.
Abba Kyari.
Kai fari, kai kyauta, kai aiki, wanda saboda tsabar aiki yana daga gida yake tura ankwata yo patrol ta kamo mai laifi ta kai shi bayan kanta. Kuma yanzu idan ka duba, mabarnata nawa aka kama a ƙasan nan wanda suka kisan kai, wanda suka yi kisan kai iri-iri gashi nan, wanda suka yi fyaɗe duk gashi nan, amma da an sa kafa an haure an sausu.
Ga su nan sun
Amma Abba Kyari yana ɗare. Kuma ina ka taɓa ji an kama mutum a hana belinsa?
Ban taɓa ji.
Wallahi gwamnatin Najeriya, ku ba a hankali, wannan abubuwan da kuke zalunci ne. Ku saka mana Abba Kyari. Ya zama farilla tusa ga mai bacci sai kun sake shi. An binciki bawan Allah nan, ba shi da laifi. An je kotu, shaidun nan sun tabbatar ba su san shi ba ma, ba su taba ganin sa ba. Amma ku zo ku tsare bawan Allah sama da shekara ɗaya, kuma ku ce wai shugabanci kuke na gaskiya, na amana. Kar fa ku manta, almulku bi zulmi la yadumu wa inda madammara.
Allahu akbar, gaskiya ne wallahi.
Ku saka mana Abba Kyari, free Abba Kyari, the most intelligent police officer in the world, the most intelligent police officer in the world. Kowa ya sani, duk duniya ba ɗan sandan da aka bawa award, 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 lambobin girmamawa da yabo kamar Abba Kyari.
Babu.
Kuma wanda duk suke da hannu a cikin wannan lamarin na Abba Kyari, riƙe shi nan da wulaƙanta shi, an raba shi da aikinsa, an raba shi da farin cikinsa, an raba shi da iyalansa, an raba shi da garinsu, an raba shi da danginsa da gidansu da abokanan arzikinsa. Ya Allah, duk wanda ya yi wa Abba Kyari wannan kulle-kullen, Allah, dan hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaggauta saka mana.
Allahumma.
Allah, kai ka ce ba ka barin zalunci.
Gaskiya.
An zalunci Abba Kyari, ya Allah ka saka masa da gaggawa.
Allah saka
Innama amrahu idza aradu shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Duk inda kuke tsammani ba zai je ba, sai Allah ya kai shi. Alfarman manzon Allah Ci gaba da addu'a.
sallallahu alaihi wasallam. In Allah To ba, Allahumma amin baba. Sai an jima.